Wata rana Annabi Muhammad ya ce na san mutum na ƙarshe da za a kai wutar jahannama kuma shine na ƙarshe da za a kai gidan aljanna. Wani sahabi ya ce ya Rasulullahi, za a raba shi biyu ne? Annabi ya ce a'a, zai je ya zauna ne a wutar jahannama ya gama shekarun da Allah ya tsara masa. Idan shekarun suka ƙare sai kuma a ɗauko shi a kai shi gidan aljanna. Annabi ya ce duk da ba daɗewa zai yi a wutar jahannaman ba, wasu 'yan shekaru ne ba yawa ne da su ba, za a tsamo shi a kai shi gidan aljanna. Shekarun da zai yi a wutar jahannama kafin a ciro shi a kai shi gidan aljanna, adadin shekarun adadin yawan ƙasa da ke duniya. Adadin yawan ƙasa da ke duniya. Kuma ba ma nan tashi hankalin yake ba, inna yawman inda rabbika
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa inna yawman inda rabbik, kwana ɗaya a wurin Ubangijinka, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, shike daidai da shekara dubun duniya. To ka kaddara ma satin lahiran irin na duniya ne, ka kaddara watan lahira irin na duniya ne, ka kaddara shekarar lahiran irin ta duniya ne. Ka ji kwana ɗaya na lahira sai ka kidaya shekara dubun duniya, shine kwana ɗayan lahira. To a haka za a ganganta mutum zai yi shekaru adadin yawan ƙasa da ke duniya. Dan Allah jama'a, waye zai iya share ɗakin sai kidaya ƙasar da ke cikin ɗakinsa? Ummuna Aisha radiyallahu anha tana cewa fataqun nara walau bi shiqqi tamr. Tace ta ji mai gida Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu ji tsoron abin da zai kai mu wuta ko da da tsagin dabino ne. Tace ana kwana ana tashi, shekarun wannan bawan Allah zai kare, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a tsamo shi daga wuta, sai an zo bakin gabar wuta sai santsi ya kwashe shi sai ya koma. A kuma tsamo shi sai ya zo bakin gabar wuta sai santsi ya kwashe shi sai ya koma. Annabi ya ce sai an yi mataki uku. A na ukun Allah zai tsamo shi. Da ya fito ya sha iska, zai hangi wata bishiya da ruwa a kusa da ita. Zai roƙi Ubangiji, ya Ubangiji a kai ni wurin wannan bishiyar. Allah ya ce to za mu kai ka. Bayan nan kana da wata buƙatu? Ya ce ba ni da buƙatar komai. Wanda ka raba shi da wannan bala'i na wutar jahannama, sannan kuma a yi masa wannan gata, ya ce yana da wata buƙata. Allah ya ce in bawa na, ya ce tabbas ya Ubangiji ba ni da buƙatar komai. Allah ya ce mala'iku su ɗauke su kai shi. Yana zuwa zai sha ruwa ya sha inuwa, to sai ya dawo hayyacinsa. Domin lokacin da ya fito daga wutar jahannama, Annabi Muhammad ya ce Allah bai taɓa halittar abu mai wari da ɗoyi da ƙauri irin wutar jahannama ba. Zai fito yana hamami yana wari. To lokacin da ya sha wannan ruwa a ƙarƙashin wannan bishiya zai dawo hayyacinsa. Sai hango wata bishiya akan hanyar aljanna wacce tafi wannan ni'ima. Zai ce Ubangiji ga wata bishiya can a kai ni mana. Allah ya ce ya kai bawa na, ina alƙawarin da muka yi da kai? Ya ce to ya Ubangiji, idan ba mu roƙe ka ba ai babu wanda za mu roƙa. Allah kai ne kaɗai za ka yi mana wannan abu. Allah subhanahu wata'ala ya ce to mun ji za a kai ka. Bayan nan mai buƙatar kai ce ya Ubangiji ba ni da buƙatar komai. Allah ya ce mun bawa na mun yi alƙawari da kai na farko, kar mu ƙara na biyu. Ya ce ya Ubangiji ba ni da buƙatar komai. Allah ya ce mala'iku ku ɗauke ku kai shi. Ana kai shi, ya sha inuwa ya sha ruwa, sai ya hango wata bishiya a ƙofar gidan aljanna, amma kuma bai ganin aljanna. Sai ce ya Ubangiji ga wata bishiya can ina tunanin za ta ɗan fi wannan ni'ima. Allah ce ina alƙawarin da muka yi da kai? Sai ce to ayya Ubangiji, ko a duniya dama innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu.